Kyan alƙawari cikawa. A bidiyon baya na yi alƙawarin cewa insha Allahu zan kai ku website ɗin na gwamnati, wato Joint Tax Board, inda ake duba duk wani abu da shafi TIN ko register ko verification ko duk wani abu da shafi TIN dai. To yanzu ku biyo ni, insha Allah zan muku abin a aikace ku gani da wayata. Da farko, idan ka je ka buɗe wato browser ɗinka na Chrome ne ko Firefox ko wanne dai kake amfani da shi, ka shiga website ɗin da kake so ka shiga ɗin. Misali, ga Chrome nan, in muka buɗe Chrome sai ka yi searching, ka tafa wato tin.jtb.gov.ng. Kun gani? Sai ka danna searching. To gashi ya buɗe mana website ɗin, mun gan shi, gashi nan Joint Tax Board. Welcome to Joint Tax Board registration system. To kun ga na farko ɗin nan shine gashi nan TIN verification portal. A nan ne ake verifying ka gani kana da TIN ko baka da shi. Na biyu kuma access TIN registration system. Shi kuma wato ka duba ka ga yadda tsarin system ɗin yake idan kana so ka register na TIN ɗinka. Ga tsarin yadda yake. Sannan sai zaɓi na uku shine register for TIN non-individual. Kamar yadda muka sani, TIN ɗin nan akwai na individual, wato ɗaiɗaikun mutane, akwai kuma na company masu amfani da CAC certificate. To wannan na ukun shine TIN registration for non-individual, wato wanda yake ba ɗaiɗaikun mutane ba kenan, kamar kamfani da sauransu. Sai na ƙarshe kuma register for TIN individual, shine wanda zaka register ma TIN ɗaiɗaikun mutane kenan. Na kamfani masu CAC shine non-individual, su kuma masu ɗaiɗaikun mutane shine TIN kawai na individual. To misali, idan ka duba na farkon nan, idan ka danna, gashi nan na farko, kun ga TIN verification portal, wato TIN registration search panel. Na farko kun ga date of birth or date of incorporation. In ka shiga, wato date ɗin da ka buɗe kamfani ɗinka, idan kai kamfani ne kenan kake so ka duba TIN ɗinka, ko kuma a'a, date of birth ɗinka idan kai individual ne, sai ka saka date of birth ɗinka. Idan ka saka shi, sai ka zo ƙasa, gashi nan select search criteria, wato za ka yi searching da BVN ɗinka ne ko kuma da NIN ɗinka ne ko kuma da CAC registration number ɗinka. Kun gan shi nan, gashi nan NIN or BVN or CAC registration number, ga kuma tax identification number ɗinka, TIN ɗin, ga kuma registered phone number ko kuma previous TIN idan kana da shi na baya. Sannan sai na ƙarshe, sai ka je ka danna, wato ka shigar da number ko CAC number ɗinka ko kuma ainihin wato NIN number ɗinka ko kuma BVN number ɗinka, wato ɗaiɗaikun mutane kenan. In kai, sai kai ticking wannan box ɗin, sai tabbatar da cewa kai mutum ne. Idan ka danna wannan search ɗin, shikenan zai fito maka da TIN ɗinka in kana da shi, baka san cewa kana da shi ba. In ko baka da shi, to kamar yadda na nuna mana a can baya kenan ko, sai ka koma, gashi nan, sai ka register ɗinka. Idan kai non individual ne, wato masu kamfani kenan, ga naku nan. Idan kuma a'a, individual ne, ɗaiɗaikun mutane, shi ma ga naku nan. So wannan shine tsarin yadda yake. In dai ka shiga na farkon nan, in dai kana da TIN baka san kana da shi ba, da ka shigar da wannan date of birth ɗinka da NIN number ɗinka ko BVN ɗinka, zai fito maka da shi. So ina fatan an gane wannan bidiyon. Idan da neman tambaya ko ƙarin bayani, kamar yadda muka saba, mu haɗu a comment section. Na gode.